Zan yi wata kyakkyawar addu'a zuwa ga wani ɗan fim, wani tulele yana nan mai katon ciki. Da na ji ya fito yana maganan wai ba taɓa adalin shugaban ƙasa irin Tinubu ba. Yana son Tinubu saboda yana da alkawari da cikawa, kuma in ya ce zai yi abu yana yi. Da fari da ya zan maka wata kyakkyawar addu'a kafin nan in je zuwa kai tsaye ga abin da ya kawo. Wani abin da ya sa ba zan kafa hotonka ba saboda ban da hotonka, kuma ban da lokacin da zan je social media ina neman hotonka. Abu na farko, abin da ake ma mutanen jihar Zamfara da na jihar Katsina, ina roƙon Allah alfarman wannan wata mai albarka, Allah ya sa a yi ma iyalinka. Abin da ake yi ma mazan Zamfara da mazan Katsina, ina roƙon Allah Ubangiji ya sa a yi maka shi. Fyaɗen da ake yi ma matan Katsina da matan Zamfara da matan Birnin Kebbi idan an kama su, Allah Ubangiji ya sa a yi ma matarka idan an kama ta. Cin zarafin da ake ma 'ya'yan mutane idan an kama su a mulkin Tinubu, Allah Ubangiji ya sa a yi ma 'yarka wannan cin zarafin. Ai na ga matarka ta haihu, kuma haihuwa farko mace ta haifa. Kai yanzu saboda jaki ne kai, saboda ɗan iska ne kai, a wannan mulkin da ake kashe mutane, ake ta'addanci, ake zubar da jini, a wannan mulkin kake cewa wai an samu sauyi, an samu kaza, an samu kaza. Haba bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ka sani duk abin da Tinubu ya baka zaka mutu ka bar shi. In baka mutu ka bar shi ba, shi zai kare ya barka. In bai kare ya barka ba, dolan ka sai ka mutu ka bar shi. Ba a zuwa lahira da kuɗi, ba a zuwa lahira da dukiya. Duk abin da ka mallaka a nan duniya ka mallake shi, a nan duniya za ka bar shi. Kuma wallahi idan ka je lahira, daidai da ƙwarar zara sai ka yi ma Ubangiji bayanin yadda aka yi ka mallake ta. Ka sani da maganan da kake faɗa da maganan da mu 'yan TikTok muke faɗa, duk mala'iku suna gefen mu suna rubutawa. Wallahi duk maganganuwan da muke faɗa sai mun yi ma Allah bayani ranar lahira. Ka faɗa mai kyau ko ka faɗa mara kyau, wannan ya rage naka. Ka faɗa gaskiya ko akasin haka, wannan ya rage naka. Amma ni iya abin da zan ce maka shine ka ji tsoron Allah. Wannan duniyar da kake ganin ta ba komai bace ba. Au sittina au saba'ina, ko ka wuce shekara 60, ka wuce shekara 70, ka kai shekara 100, baka isa ka haura shekara 150 a duniya ba. Kai ko shekara 100 kai a duniya, sai ka zama abin tausayi kafin ka mutu. Mene a cikin wannan duniyar da dan an baka yan canjin da ba saka kara sun karya ba, da yake ka fito daga gidan tsiya, zaka zo kana mana ƙarya? Ba mu yafe maka ba, ba mu yafe maka ba. Kuma haƙƙin ƴan uwanmu da ake cin zarafinsu a wajajen Zamfara, Katsina ake kashe su, ba mu yafe maka ba. Sai ka yi bayani ranar lahira. Ba ka ce an samu sauyi ba, an samu tsaro, an samu kaza, za ka yi bayani a gobe gaban Allah. Kuma Tinubu ba ma yi, Tinubu you must go, ba ma san shi, sai ya tafi. APC ma gaba ɗaya ba ma yin ta, ba ma san ta. Allah ya tarwatsa ta, ya tarwatsa gwamnatin ta. Allah Ubangiji ya tsine ma APC albarka tare da gwamnatin ta gabaki ɗaya. Menene amfanin ta? Tun da gwamnatin da APC ta karɓi ƙasar nan, tun daga mulkin bara har zuwa yanzu ake zubar da jinin al'umma a ƙasar nan, har yanzu ba a saurara ba. Ba ma yin APC. Allah Ubangiji ya tsine ma APC albarka. Kuma kai ma zaka ci ubanka, mulkin zai ƙare, zaka dawo ka same mu.